داني إله الأمين إلهنا فقد وصل المولى البرايا إلهنا. فؤادي مرهون بحب محمد فلا دم يكن للقلب راهنا. جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما وزد يا خير الأنام محاسنا. فسكتني ذاك الجمال وربما أقال لساني في المدح وازنا. وحبي فذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي ويسره بما جنى. نعم. هداني إلى حب الأمين إلهنا.
Shehu Ibrahim ke cewa ilahuna, Ubangijinmu, hadani ya shiryatar da ni ila hubbil amini zuwa ga soyayyar amintacce, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne inda Ubangiji ya shiryatar da ni zuwa ga soyayyar annabi. Kada awsalana al-mawlal baraya ilahuna, Ubangiji, ubangijin halitta, kada awsalani haƙiƙa ya sadar da ni ilahuna zuwa ga wato nan shine muqamul hubbi, muqami na soyayya. Nan ne inda Ubangiji ya kai ni ina kan martaba ta mahabbar annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda kaga abin da shi yake gaya mana, yake cewa akwai kuɗi da za a gani na hali, yawa, wanda zuwa yake ya tafi, akwai kuɗi na muqami, yawa, ita kuma akwai qudbul mahabbati, akwai wanda kuma kuɗi ne na mahabba sallallahu alaihi wasallam. Shi yake cewa kar ausalana al maula al bara, ubangijin halitta ya sadar da ni ilahuna zuwa maqamin hubbi, zuwa martaba ta soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam.
فؤادي مرهون بحب محمد.
Yace mu'adiya, zuciyata, marhuna, a bar jinginarwa ce, bi hubbi Muhammadin, da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana zuciyata na ɗauke ta na ba da ita, na kai jinginarta. Da na kai jinginarta ne aka bani kuma sai aka ban soyayyar annabi aka ta samu a maimakon zuciya. Kaga a cikin zuciyata babu zuciyata wasu sai san annabi. Yanzu misali in zaka ba da jingina, yanzu wayarka, handset ɗinka zaka ba da jinginarsa, ai zaka je ka miƙa shi ne sai a baka ko kuɗi ko wani abu ko abinci ko wane ne misali za ka karɓa. Kaga handset ɗin naka ai baya hannunka, amma ka karɓo wani abu, wannan shine a hannunka. To kama ka shi yake to ni ma zuciyata na ɗauke ta na ba da ita jingina, an ajiye mai ita, sai aka ɗauko soyayyar annabi sai aka dasa mai ita a maimakon ta. Yake na walwala shine faɗa da biyu wani wajen da yake faɗa ko. Saboda haka duk inda ka gani, wato zuciyata shi tace san annabi, zuciyar na ba zuciyar sai mahabbar annabi.
فلا محبا.
Dan haka ka tausasa wa masoyi, wanda ko ya samu wannan soyayyar to zai shiga cikin hayamani, zai shiga cikin tayu, ba irin matakin da ba za a gani a tare da shi ba. To sai ne mutubi ya Rasulullahi, ka tausasa wannan muhibbi.
صار للقلب راهنا.
Masoyin da ya zamo wato ya jinginar da zuciyarsa shine Shehu. Masoyin da ya zamo ya jinginar da zuciyarsa, to a same shi kuma a tausasa masa.
جبلت بحب الهاشمي وزدتني.
Maulana Mushe Ibrahim ce jibiltu bi hubbil Hashimi, ni faɗin nan an ƙage ni ne da soyayyar annabi. Yawwa, gabaki ɗaya abin da aka ƙage ni a kansa shine mahabbar annabi.
وزدتني.
Kuma wazittani ya khairal anami lima wusta mahasana. Yace ya Rasulullah, kuma sai ka daɗa min, ka ƙara min, lima wusta, saboda abin da ka tattare na mahasin, na kyawawa, ya khairal anami, ya fiyayyen halitta. Nan kamar yana ishara zuwa can batun da yake cewa uhibbuka shakhsan qabla an tuzilan nada. Yawwa, an kage da soyayyar annabi tuntuni, daman ni na taso da soyayyar annabi tun kan in fahimci wajabcin ita soyayyar, in ga irin karamci na shugaba wanda dole duk mutum yana son karamci, yana son baiwa, yana son abu mai kyau. Manzo Allah kuma duk shi ya tattare wayannan sufofi na kamala. Yace to tintinin daman na taso akan soyayyar annabi kafin kuma in zo in ga irin baiwar annabi, irin kyawun manzon Allah, irin darajar manzon Allah, irin wajabta soyayyarsa da Ubangiji yayi, kafin kuma in zo in tarar da wannan. Shine uhibbuka shakhsan qabla an tuzila nada sallallahu alaihi wasallama.
Fasakkatani zakal jamalu.
Wa rubbama adala lisani fihi.
وربما أطال لساني فيه.
Ya ce fasakkata ni zakal jamalu, saboda tsananin soyayyar da nake ciki, don haka wannan jamala fasakkata ne sai ta kawaitar da ni, sai na zama na shiru kuma ba na iya magana.
وربما أطال لساني فيه.
Wannan irin wannan su diwa yana samun mazaji ahalin lahi idan suka shiga wani hali cikin muhabbar annabi, cikin soyayyar manzo Allah, kuma sai ga ba sa iya magana. Wa man ala sirrin Mustafa aksar sumta, sai ka same su shiru ba sa iya cewa komai. Wani ka zo kai kana ambatan masa ma mahabubinsa, in baka ci sa bai karsanta sai ya faɗi, kuma sai ya bar duniyan ma gaba ɗaya, saboda kuma tsananin soyayya ya shiga wani hali wanda kuma ba iya magana, sai da ka same su yi shiru kawai. Dewa a halin layi za ga yawanci ya za ga shiru ne da su, to wannan jamala ce ta kawaitar da su.
نعم.
To inda kuma shi Shehu Ibrahim ya zama ya bambanta da sauran bayan Allah kenan. Yawwa, shi kaga ya ce fasakata ni zakal jamalu, wannan jamala sai ta kawatar da ni, sai ce wa rubbama a ɗala lisani fihi.
ربما أطال لساني فيه
Yace da yawa ma harshe na sai zama ya tsawaita cikin zance fihi cikin annabi.
للمدح وازنا.
Har ma ya zama yana auna yabo, ya dinga auna yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga shi bayan sukutin da ya samu saboda halin soyayya, wani zan kuma sai ga yana ta zancen, yana har yana auna waƙa, yana rubuta waƙa. Kaga wannan ana cikin tsantsan sahawu kenan. Wanda ko ya kai wannan halin, wani ai ba zai iya magana ba, ba zai iya maganan mahabubin nasa ba. Da shi ko shi saboda kamala da Allah ya bashi, kaga yana cikin wancan halin wanda zai saka ba za ka iya magana ba, kuma sai ka same shi kuma har yana rubuta waƙa, kuma ka same shi yana hira saboda kamala. Yawa, inda ya bambanta da sauran auliya kenan. Wani ya shiga wannan halin ai sai dai gam kawai, magana ma ba zai iya yi ba.
فتنزل
Yawa, amma shi kamala ya ka same shi, ya gan shi a New York, shi kenan ya hau jirgi ya tafi, yana cikin tura ana ta gaggaisawa, kuma wancan halin kuma ana cikinsa, yana tare da iyalansa, har ya je ma wani zubin wata jami'a ta gayyace shi ya je ya musu lakca, ya musu bayani akan wani abu, abin da ya shafi rayuwa ko abin da ya shafi sha'anin addini ko abin da ya shafi duniya ma, ya musu bayani a kansa. Amma wanda ya kai wannan martabar ya yi bayani, ai ba zai iya magana ba. Na.
فتنزل أمرا كل حين لمن بقى.
Fahubbiba ne ko?
إيه.
Fahubbiba zatul Mustafa.
فهو ذات المصطفى وصفاته
Don haka sai aka soyar da shi, wato zati na al-Mustafa na annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu fatuhu da siffofinsa, sai ya zama shi abin da aka soyar da ruhinsa da zuciyar shi ne zatin annabi da kuma siffofinsa.
لقلبي.
Ya sanya ko ana faɗar siffar annabi, ana faɗar annabi, sai aka soyar da manzon Allah, aka soyar da shi zatin annabi, wasu fatu liƙalbi ga zuciyata.
وقلبي قد يسر بما جنى.
Waƙalbi ya ce shi kuma zuciya na kar ya suru, ya ce haƙiƙa yana yin farin ciki, yana yin suri bi majana, saboda abin da yake ɗasa na lamarin mahabba.
قد يسر بما جنى.
Da'iman yana sururi da abin da yake gogayya da shi lamarin soyayyar annabi. Duk sanda ka gani na buɗe baki ina dariya, to abin da kake gani ne wa dariya ni ba shi ba ne, wato daɗin soyayyar annabi shi nake wa dariya. In ka gani kuma na yi kawai, ko da rasuwa aka yi ka gani cikin hali na yi kawai, to kai ne za ga uwa wannan abin ne ya kawaitar da ni. A wancan jamala ce ta kuma fasakata ni zakal jamalu ita ta kawaitar da ni. Lamarin soyayya abu ne mai ƙarfi da gaske. Ko a zahiri yanzu mutum ya dinga neman laɗifi akan soyayya, in dai ba son Allah da annabi ba ne, mutum ya dinga neman laɗifi. Wani abin da aka jarrabe ka da shi, to a nan za ka san cewa soyayya bala'i ce.
نعم.
Yawwa, duk wanda yake mu'amala da mutane zai ga irin wannan. Yawa muna ganin nan gurin mutane, wani kaga Allah ya jarrabe shi da son wata, kaga mutum ya zama kamar mahaukaci, ibada ma ya kasa yi.
نعم.
Wani kaga Allah ya jarrabe shi da son duniya, kaga saboda tsananin son duniyar nan komai ya dakata, ya manta da 'ya'yansa, ya manta da komai, musamman mata. Wani Allah ya jarrabe shi da son wata sai ga ya shiga. Anan na taɓa kawo kissar wani da na ga ya zo wurin Shehu a gabana, waje na ma ya zo ya sallama, kaga yana sallama, yara su shi suka ce, "Abba, wani yana kiranka a waje, amma abba abokinka yana ta kuka." Na fito na gan shi, in ban da shakwar kuka ba abin da yake yi. Ya zauna a gabana yana ta kuka, Da ƙyar ma na shawo kansa ya fara mun bayanin ma me ya faru. Amma ƙarshe abin da ya gamu sai ya ce wata yake so, kuma an ce ba za a bashi ba, shi ne sa shi kuka. A halin da yake, a san da yake gan wannan bana, yake ci a wannan lokacin kwanansa 3 bai bacci ba. Sannan wani ƙarin bala'i kuma, kwanansa 2 ya kasa sallah. Ba wai sallah ba, in ya je ɗauko yiwo alolar ya zo zai sallah, yana Allahu akbar sai ya manta me yake, sai shiga cikin hali ya manta me mai, sai je kuma yau Allah ya ce Allahu akbar ya raka ta ɗaya, sai ya manta ai kamar ma ya yi ta hudun ko ya yi ta uku ko ya yi ta biyu, sai katse sallah. A cikin wannan halin ya zo yake faɗa, iyayen kuma sun ce ba za su haɗa su ba. Ƙarshe da abin ya kai ka aka za a tafi da ita ko Legas ne haka, sun tafi iyakar, ya bi ta har iyakar a gaban jama'a, ya je riƙe ta yana fashe kuka, bai san yana yi ba, ya je riƙe ta a gaban jama'a, a gaban iyayen. Na ɗauko shi na zo nake gaya wa shi, na ce to ni wannan abu ya fi ƙarfi na, zo mu je shehun yana nan, zo mu je mu gaya masa, shi zai nema mafita a cikin wannan. Ina gaya wa shi, sai shi ya shiga hali, ya dinga zubar da hawa, ya dinga Allah Allah. Ya ce to abin da masoya Allah, masoya annabi suke ji, to ya fi wannan irin zafin soyayyar da suke ji a cikin ruhinsu da san Allah da annabi. Ya ce wannan ba komai ba ne. Ya ce wannan ba komai ba ne. Saboda shi wancan so ne na Allah, so ne na annabi, to sai ga kuma in dai sanya ƙarfi sai kuma an samu kamala, ba zai hana mutum ibada ba ko ya gigitar da mutum a ganka cikin wani abu haka ba. Sai dai haukan soyayya kuma wanda sai masoyan ne za su iya ganewa. To duk su ai haka ne, kamar wani jununi jununi ne. Yawwa, wa barhama mubtalan bi Ahmad wa kullum wa laylahu wa barhama mubtalan bi Ahmad khairan nas aini bahai. Aka Shehu ya faɗa, ya ce kowa da abin da aka jarrabe shi da sansa, amma shi dai Shehu Ibrahim ya ce ni dai an jarrabe ni da soyayyar annabi, da abin da aka jarrabe mu kenan. Kuma duk masoyansa za ga su ma kuma in dai masoyansa ne na hakika, to sai ga ba abin da aka jarrabe su da su in ba soyayyar annabi ba da girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. Yana da kullum ina faɗa a gurin taruka da irin wannan zama, yana daga cikin alamar soyayya girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, da aiki da faɗi ka girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. In ka duba za ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani ko kiran sunan manzo Allah zai za ga irin yadda yake fitowa daga hadarar Allah cikin girmamawa, ko duk kun sani. Sannan kuma daga cikin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai kwataita ayyukan annabi. Ba za ka zo kai ta faɗa kana son annabi, kana son annabi kuma, amma kuma aikinka ya a gaba ruwanka da sallah, a gaba ruwanka da alqur'ani, a ga duk wani aikin annabi ka damu da shi ba, wannan akwai magana. Yawwa, shi Shehu da yake maganar soyayya ɗin, ka duba yadda halin Shehu yake. Yana cewa ban taɓa, Ubangiji na ya kiyaye, ban taɓa ganin, ba za a taɓa ganin na saba wa shari'a annabi ba. Kuma yana cewa idan sara khairun nasu wara abu, duk inda manzon Allah ya a nan nake. To kai ma masoyi kake da a soyayyar manzon Allah, to a same ka da bin sunnar annabi, a same ka da aikin annabi, a same ka da kyautata bayan Allah. Kar a same ka da wato kauce, musamman mutum ya zama yana kuma rusa abin da yake wajibi, abin da Allah ya wajabta masa, mutum kuma yana watsi da shi. Kaga wannan barna kenan. Yawwa, kamar sallah, a same ka kana wasa da sallah, kana kin yin sallah, to ai wannan kuma ƙofar kafirci ce ma ko? Yawwa, abin da Ubangiji ya wajabta ma na wajibi kamar azumi da sauran abubuwa na wajibi, a ga mutum kuma yana wasa da su, to alamar bai samu soyayyar annabi ba ne. Amma aka samu son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ga kuma gabbai sai ga sun daidaita wurin wato bin Allah, bin annabi, sai ga suna nishaɗantuwa. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Yawa, mutum haƙiƙanin mumini shine wanda son zuciyarsa yake daidai da abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk abin da son zuciyarka sai ga yana dacewa akan son aikin da annabi ya yi umarni da shi. Allah sa mu dace. Allah taimake mu.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Annabi wasila Shehu karama, Allah Ci lamarin Allah ka kiyaye mu, samu gama lafiya.
آمين.
Fatiha da salatul fati. Ayatul kursi. Jaddada lamarin shi salatul fati. Azim. Fatiha kafa ɗaya. Wallahu da salatul fati ya shi. Ya Allah gafarta musu, gafarta musu, gafarta mana gaba ɗaya, amintar da mu, tare mu, ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikeen. Allahumma ahlik a'da ad-din. Allahumma dammir a'da ad-din. Allahumma man kana ala murahat al muslimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih wa ughliq al-khatim lima sabaqa nasr al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatan muslimin min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana